العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. Yau 14 ga watan Rajab, haka ne? Shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan darasinmu na a wannan littafi mai albarka, Muktasar Minhajul Qasidin, na babban malami Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah. A yau za mu tashi zikru auradul layl, zikr auradu al-layl, darasi na 10 daidai. Zikru auradul layl, darasi na 10 daidai. Malam ya ce: الورد الأول إذا غربت الشمس إلى وقت العشاء، فإذا غربت صلى المغرب واشتغل بإحياء ما بين العشاءين. فقد روي عن أنس رضي الله عنه في قوله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، والسجدة، أن هذه الآية نزلت في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، saboda كانوا يصلون بين المغرب والعشاء. Kaji fassarar تتجافى جنوبهم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى بعد المغرب ست ركعات ولم يتكلم فيما بينهن بسوء عدلن له بإبادة 12 سنة. رواه الترمذي. Wuridi na farko, na gaya muku shi wannan mai littafin Ibn Qudama rahimahullah malami ne mai zurfin karatu. Yawanci za ku ga wasu abubuwa, abin da kai ka sani ka saba da shi yau da gobe, sai ka ga shi zurfin iliminsa da bincikensa ya yi yau istinbati, ya zaƙulo wani abin da shi ba shi ka sani ba. Yanzu munan da an ce mana zikir auradul lail, akwai abin da kwakwalwarmu take kaiwa zuwa gare shi. To bari ka ji malamai. Ya ce abin da ake nufi da wuridin dare, idan rana ta faɗi zuwa lokacin isha'i, fa idza gharabat sallal maghriba, ko musulmi zai sallaci magariba, a san samu washtagala bi ihya'i ma bainal isha'aini. Irin wannan lokacin yanzu da muke zaune, san samu bayan Allah na ƙwarai da suka yi zurfi, to suna raya abin da ke tsakanin isha'aini, magariba da isha'i. Kuma ba wai haka kawai ya faɗa ba, akwai riwaya daga Anas da Allah ya faɗa cikin suratul Sajda: tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Yawanci dama muna fassarawa kubbansu, geffansu yana nisantan shimfiɗa, suna roƙon ubangijinsu, suna masu tsoron shi, suna masu tsammani, kuma suna ciyarwa. Ya ce wannan ayar ai akan sabon annabi ta sauka. Me yasa Allah ya faɗa haka akan su? Ai sun kasance suna yawan yin salloli na nafilfili hatta bayan magariba zuwa isha'i, ba wai sai da daddare kaɗai ba in sun tashi su tallata tahajjudi kaɗai. Wannan ziyada ne, ƙari ne. Kenan wanda yake raya bainal isha'aini, al-maghrib wal isha, shi ma ya shiga cikin tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. To kaga alhamdulillah, abin da ake na darussa a masallatai da salloli da karatun Qur'ani da ilimi da ɗalibin ilimi zai shagaltu yana ba mutane a duk inda yake, wannan shi ma abu ne mai kyau, ƙurba ne, za a samu kusanci zuwa ga Allah. Annabi ya faɗa a hadisin Tirmizi, duk wanda ya sallah raka'a shida bayan magariba bai yi mummunan magana ba, zai zama daidai yake da ibadar shekara 12. Hadisin Tirmizi ne rawaci hadisi ne, mun karanta shi a cikin Sunan Tirmizi da ku na 433. Akwai Amr ibn Abi Khas'am.
Ya ce ya ji Imam al-Bukhari, malaminsa al-Bukhari, yana cewa wannan Amr ibn Abi Khatham munkarul hadis ne wa da'afahu jiddan. Bukhari yana raunana wannan mutumin. Albani ya kawo shi, ce hadisi ne da'if a cikin Da'iful Jami', kuma hadisin ana masa hukunci da da'ifi ne jiddan. Amma dai raya magariba isha'i wannan sananne ne, ba ko ba sai da wannan hadisin ba. Alwirdu sani, daga ghaibubatu shafaqi al-ahmar ila waqtin nawm. Yanzu mun yi isha'i, ba ai shafaqi in ya buya ne ake isha'i ko? To har zuwa lokacin bacci, wai shi ma akwai abin da ake yusahabu an yusalli bainal adhanaini, haka ne ma amkanahu. Wannan mun yi tsakanin adhanain din ne mutum ya sallaci abin da ya so zai iya. Waliyakun fi qira'atihi alif lam mim tanzilul kitab as-sajda wa tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk. Anan abin da yake nufi, idan an gama magariba an yi isha'i, to in an zo kuma za a kwanta, ana so a karanta suratul sajda da suratul tabara. Riwayar Imam Tirmizi ne, hadisin Jabir. Albani ya ce hadisi ne sai karanta suratu tabara da suratu sajda, duk da wasu malamai sun rauna hadisi, amma Albani ya ce hadisi ne sahihi kamar yadda ya zo a cikin sahiha. Ya ce wa fi hadisin akhar an Ibn Mas'udin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a suratul waqi'a kulla layla lam tusibhu faqa. Wanda ya karanta waqi'a kulla layla, talauci bai zai same shi ba. Hadisin amal yawmi wal layla ne na Ibn Sunni. Albani ya ce da'ifi ne. Ana samun matsaloli, mutane suna samun damuwoyi da yawa a baccinsu, ko ba su da nutsuwa, ba su bacci mai kyau. Ka ɗora mutum akan karanta ƙur'ani in zai kwanta bacci. Da yawa za ka, wallahi malam ina yawan mafarkai, wallahi malam ba na bacci, wallahi malam kaza. Kurin kar kai wani dogon turanci, kawai ka bashi wuridi na ƙur'ani, ka ce kullum za ka kwanta ka karanta kaza, ko ka bashi surori, ko ka bashi izu ɗaya ko wani abu. Wallahi sai ya warke malam, da ikon Allah. Duk tarkacen mafarki da rashin nutsuwa da daddare da waye, in dai mutum zai rinka karanta Qur'ani kafin ya kwanta, bi idnillahi malam yana da albarka. Ko musamman yan uwa da Allah ya musu arziki suka haddace Qur'ani, ko ɗan abin da ka iya, ko izu ɗaya kana kwance ɗin nan ka karanta, kaga alherin da zai same ka. Wallahi sai Allah ya yi ma bakin ciki da yawa. Amma fa gaskiya jama'a, yana da wahala. In na ce yana da wahala, abubuwa na zamani sun zo mana da ba za su bar mu ba. Amma wanda Allah ya mai arziki, in dai zai rinka karanta Qur'ani ya kwanta, ai yana cikin alheri malam. Shi yasa dole cikin aurad, zikiran da annabi ya bayar in za a kwanta, akwai karanta Qur'ani a ciki, ko da bai da yawa. Akwai qul huwallahu, akwai falaki, akwai nas. Alwirdu salis alwitr qabla an-nawm, yin wuturi kafin bacci. Illa man kana adatuhu alqiyamu bil layli, wanda yake da al'ada yana iya tashi cikin dare ya sallah, to shi ba sai ya wuturi in zai kwanta ba. In za ku iya tunawa, wannan shine abin da muka gina akan iyayenmu da kakanni. Ana cewa ai ba su ilimi, ba su ilimi, amma za ka ana cewa ka yi shafa'i da wuturi, za ka ga ba yanda za a yi a ce kai bacci ba kai shafa'i da wuturi ba. Amma yanzu ‘ya'yanmu, yaranmu, ba a ɗora su akan, yaro bai ma san wani shafa'i da wuturi ba, kawai da ya isha'i kwanciya yake. Mu ko da cewa ake ba a bacci sai an shafa'i da wuturi. Ko mutum ya tashi ya yi bacci sai an tashe shi. Yanzu ka duba yadda aka kashe abin, babu yara yanzu sai dai a kunna musu abin kallo wallahi. Kuma wallahi in ka gina su za su ginu. Kar wanda ya kwanta sai ya shafa'i da wuturi. Wai a nuna dai an raya me shafa'i da wuturi, qiyamul laili ne fa. Abubakar ai qiyamul lailinsa da daddare ke yi kafin ya kwanta. Ya ce shi baya so ya rasa. Ya ce rayukan mu hannun Allah suke, mu sani ba ko zai tashe muku, sai ya buga na kafin ya yi bacci, kuma in ya samu kuma ya daɗa tashi. Amma ka duba, la matan aure wala abubuwa sun canja mala. Yanzu harkar shafa ido turi ne ma ake a kashe ta ba. Kun lura da wannan? Allah kuwa, Kowa sai ya ƙi yayi wuturin, kuma ba ƙiyamun lailin yake yi ba. Su da sun yi wa kansu abu nan, mutum bai sani ba zai tashi ko bai zai tashi ba, ya dai wuturinsa na dare. Muku yanzu kawai da an yi isha'i sai mutum ya raka a biyan, ba ma wai yana jin cewa zai tashi ba ne fa, kawai ya yi biyu, wuturin fa bai zai ba. Wallahi sai dai a Ramadan. Ku lura da kyau, mu yi ƙoƙari mu gyara, musamman ɗalibin ilimi wanda yake koyar da mutane. Ka raya rayuwarka da ibada. Allah yana sa mutum albarka a rayuwarsa in yana ibada. In azumin na filfilin nan a rinka yi, dan sallah aka samu dama, wurin karanta Qur'ani ne a rinka yi. Mutane suna bacci kana tashi kana yi, sai kaga Allah yana maka buɗi. An karatu ne da daddare, ka buɗe littafi shafi ɗaya shafi biyu ka duba, zai maka amfani. Ba dan komai ba ma, dan kanka ma, ka ƙara wa kanka hasila ilmiya muhim. Na'am. Na'am.
Kana karanta littafin Ahkamul Jana'iz shekarun baya a nan ƙofar Nasarawa.
Na'am, na'am.
Na je karatun, to wani ciwo sai ya dame ni.
Allahu akbar.
Bugawar zuciya ce take yawan damuna, sai ka palpitation ɗin pop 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 haka.
Na'am. Allah.
Zafi lokacin rana.
Eh.
To an mun magunguna iri-iri, daga ciki akwai wani malami da aka taɓa haɗa ni da shi, zai ɗan bani wani gari, turare da sauransu. So a ranar sai abun ya ɗan tafi, sai ya dawo.
Na'am.
Da na je karatun Ahkamul Jana'iz sai na rubuta maka takarda, sai nake gaya maka matsala.
Na'am.
Sai kai kotun wannan hadisin kai tsaye, wannan hadisin sai ka faɗa sai ka karanta suratul Sajda da wannan.
Allahu
Da na koma da na fara karantawa, gaba ɗaya abin sai ya tafi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Gaba kuma daga wannan daga wannan lokacin zuwa yau, wato bana jin na yi fashin ta da yawa.
Allahu akbar. Zuwa yau. Eh.
Sai dai kuma wani abu in dai ban karanta ba har yanzu, to washe gari kuma zan wuni gaban yana ɗan faɗuwa.
Ka bari.
Wallahi dan yanzu da nake yin ta ma sajida kawai da na je minti 6, 7 kawai zan yi sai na kwanci.
Allahu akbar. Allahu akbar. Malam kashi. Wato wannan malam shine albarkar magana annabi malam. Ai wannan wani abu ne ni na jarraba da yawa mutane, kamar yanzu larura irin mata masu matsala ko aljani ko masu waye, mutum ya zo ko babban mutum ya ce wallahi malam bana iya bacci, kurin ka dora shi akan Qur'ani. In ya sake bugo ma ka ci gaba da karanta, wallahi sai ya kira ka ya ce ya warke malam. Ai malam da gaske ne abin da annabi ya faɗa malam. Kawai abin da ake so yanzu kaga ka karanta ka yadda zai maka. Alwitr qabla an-nawm. Fa in menene? Fa inna ta'khirahu fi haqqihi afdal. A jinkirta shi wuturin can ƙarshen dare shi yafi. Qalat Aisha radiyallahu anha min kulli al-layli qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku ji dafa, min kulli al-layli, min awwal al-layl wa awsatihi wa akhirihi, fantaha witruhu ila as-sahari. Duk dare ba wa lokacin da annabi ya wuturi ba. Wataran yayi wuturinsa a farkon dare, wani lokacin ya wuturinsa tsakiyar dare, wani lokacin ya wuturinsa a ƙarshe. Yace tace ƙarshe dai wuturin annabi da yake wa bil ashari hum yastaghfirun, dab da lokacin asubahi. Muttafaqun alayhi. Malam kaji min kulli layl thumma liyaqul ba'da al-witri subhanal malik al-quddus thalath marrat. In dai mutum ya yi wuturi ya gama wannan wuridi ne, subhanal malik al-quddus, haka aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yi. Riwayar Bukhari da Muslim da sun rawaito. Al-witr rabi an-nawm, kaji shi ma baccin wuridi ne. Wa inna ma adadnahu min al-awradi. Ibn Qudama ya ce mun sanya bacci cikin wuridi li'annahu idza wato ru'iyat adabuhu wa hasuna al-maqsud bihi uhtusiba ibada. Saboda idan an lura ru'iyat, idan aka lura da ladabban baccin kuma wato manufar kwanciya a baccin ya kyautata, niyyar ka kai baccin don ka samu lafiya kai ƙarfi ne da daddare ka tashi kai ibada, to kaga ya zama ibada. Duk abin da ka kyautata niyya akan sa ya zama ibada. Wa qad qala Mu'adh radiyallahu anhu inni la ahtasibu fi nawmati kama ahtasibu fi qaumati. Mu'adh yana cewa ai ni yanda nake neman lada a qiyamul laili na, haka kuma nake neman Allah ya bani lada akan bacci na, inji Ibnu Mas'ud. Inni la ahtasibu fi nawmati kama ahtasibu fi qaumati. Fa min adabin nawmi, to menene ladabban baccin?
An yanama ala tahara ɗaya, ala taharatin. A gani yanzu batun a kwanta za a yi alwala, shi ma yawanci an manta shi. Amma wallahi malam, iyayenmu da kakanninmu za ga, ni ina iya tunawa da muna yara ƙanana, mahaifinmu zai kwanta, akwai buta, yana da wata buta ta irin abin nan dalma ɗin nan, sai ya alwala sai ya kwanta. Ina iya tunawa muna yara ƙanana. Mu ko yanzu ga gata, ga ɗaki, ga ban ɗakin, ga hita, ga komai, amma wallahi ba za ka yi ba. Wallahi ba za mu yi ba. To kar ku ƙara, kar ku rage. Wannan shine fa yake rugurguje mana rayuwar mu kanmu masu karatun mu. Wayi gari muna nunjar wara al'awam, saboda ba ma yin ibadar. Waɗannan su ne ibadan ai. Ka kawai mutum ya wayi gari shi ma baya yi. Kuma abu ne mai kyau ka yi alwala ka kwanta, ba sai an maka ma bayani ba. Shaidanu nawa za ka kora? Kuma ko ba komai ya tabbata a hadisi ai, idan ka yi alwala kan ka wanke zunubin da ka ɗiba ai. Za ka kwanta bacci kana tsammanin za ka tashi ne. Annawmu ala tahara, lima rawat Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza arada an yanama yatawadda wudu'ahu lis-salah. Ka duba malam, hadisin Buhari ne da Muslim. Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza arada an yanama, ya ibadallah, yatawadda wudu'ahu lis-salah. Al-hadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Limadha ana la atawadda idza aradtu an anam? Limadha anta aidan la tatawadda idza aradta an tanam? Limadha nasina hadhihi as-sunnah? Alaysat min as-sunan? Limadha? Fitan, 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 fitintunin rayuwa. La ilaha illallah. Amin. Wa qala Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma: inna al-arwaha ya'ruju biha fi manamiha ila sama, ko yu'raju biha fi manamiha ila sama, fatu'maru bis-sujudi inda al-arsh. Kaji asar. Duk rayukan mutane gaba ɗaya ana yin sama da su idan an yi bacci. Ashe wai ɗauke ran ake yi. Dama Allah ya faɗi bacci ai da matsayin me? Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaji, ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ashe ya tawaffa din ɗauke rayukan yake, a kai rayukan duka su je su yi sujada a wajen al'arshi. Ya za ka bari ranka ya tafi wajen Allah ya sujada bai da alwala? Fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. فما كان منها طائرا سجد عند العرش، وما كان ليس بطاهر سجد بعيدا عن العرش. Ran da yake da alwala in yaje sai je gidan al'arshin ya alwala, wanda bai da alwala kuma sai koma gefe, ba a zuwa wajen alwala ba, wajen Allah ba alwala. Wa min adabihi an yatuba qabla nawmihi. Lalle mu yi istighfari kafin mu yi bacci, lalle. Li'annahu yanbaghi liman tahara zahirahu an yutahhira batina. Ha, ba kai tahara ta zahiri kai alwala ba, wannan zahiri ne. To batinin ka fa ya kamata ka istighfari, cikin ma ya tsarkaka, ka tsarkake waje kuma ka tsarkake ciki. Li'annahu rubbama mata fi nawmihi. Yi wallah. Wa minha adabun naumi. Yanzu wannan malamin islamiyya malam bai zai iya koya wa yara ba aji adabun naumi. Kwarai wallahi tallahi malam, darasi ne a koya musu ladubban bacci. Yaji man Nasir ya ce ana yi da daina aka yi. Wallahi al'azim, wallahi malam mun gafala ne, wato ba abin da zai farkar da kai irin ilimi. Gashi abu ne ƙarami kana ganin sa, amma mun bar shi. Shi yasa muke rayuwa malam cikin kunci, ba daɗi wallahi, ba daɗi rayuwar, ba daɗi. Kuma wallahi waɗannan abubuwan muka bari malam, wallahi. To kaji, Dole ne an yuzila kulla ghish fi qalbihi li muslimin. Duk wani gishi a zuciyarka, wani kullata ga wani uwanka musulmi, ka cire shi. Wala yanwi zulmahu, kada ka yadda kai niyyar gobe zan zalunci wani. Wala ya azumu ala khati'a idza stayqadha, kar kai niyyar gobe in ka tashi zaka sha giya ko zaka aikata wani laifi. Wannan duk yana cikin ladabin bacci. Kawai ka gaya wa Allah in ka tashi ibada za ka yi. Wa minha Allah ya bita man lahu shay'un yusi bihi illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Duk wanda yake da wani abin da yake so bayan ya mutu a yi mai wasiya, kar ka yadda kai bacci sai ka rubuta. Idan tana rubuce to kuma daman ka yi updating ɗinta. Wannan hadisi ne fa yana nan, amma da yawa cikin yan uwa ba su da wasiya. Wani haka yake rayuwa bai da wasiya. Ya kamata kana da wasiya wallahi, za ta yi maka amfani ko akan 'ya'yanka ko akan gidanka ko akan in ka mutu ma ga yanda za a yi. Abin da ya sa ba mu yadda za mu mutu yau ko gobe ba ne, ba mu yadda ba. Eh, kowa gani yake ba yanzu ba ne. Ya ce li'anna fi sahihaini min hadis, ba da sunan shi, hadis Ibn Umar radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wasiyatu maktuban in maktubatun indahu. Hadisin Bukhari da Muslim. Ka rubuta wasiya, in tana nan kuma za ka ƙara wani abu ƙara. Wannan ba duk ana nuna mana wai shi bawan Allah na ƙware kullum kawai shi a hanya yake, yana gaya wa kansa me a hanya yake. Yanzu malam, duk mutumin da kullum zai kwanta bacci sai ya tunatar da kansa ya rubuta abin da in ya mutu sai kaza, zai zo gobe ya aikata barna, ya aikata fasad? Ba zai yi ba. Malam ya ce wa yanbaghi lahu aidan alla yubaliga fi tamhidil firashi to mutanaiman bidhalika. Yana da kyau kar mutum ya kai mubalaga wajen gyara shimfiɗa don neman jin daɗi a shimfiɗa, laushi kan laushi. Kun ga shi wannan littafin fa dama zai ɗauke ka dai lahira, zai kai ka gaba ɗaya. Wallahi tallahi, wallahi in kun lura gaba ɗaya abin da littafin yake, in dai kana karanta shi to zai baka wani suluki za ka yi abin nan. Ya ce a daina maganan yin shimfiɗa ɗuma-ɗuman katifu da kayan laushi da abin nan, ya ce bai kamata ba. To ga wani tawili daga ma Sa'idu, wai sai dai an masa. To ai an yi wa annabin shi ya yi faɗa. Abin shimfiɗa annabi ne aka matansa suka ninka masa shi biyu, kamar yadda ya zo a cikin Adabul Mufrad, biyu suka ninka masa, ya kwanta sai ya yi bacci mai ɗan nauyi. Wallahi washe gari sai ce me faru haka? Ya duba sai ya ga wannan, sai ya faɗa ya ce kar a sake, a maida masa shi yadda yake. Eh na makara yi. Kuma ya kamata mu rinka gwadawa wallahi malam, wata ran lokacin kurin ka kwana akan kafet a gidanka ko a ɗakinka, ka kwana a ƙasa, ka gwada yi. Ba kullum sai ka kwana akan katifa ba, ka kwana a ƙasa, ka kwana akan shimfiɗanka, ka kwana akan inda kake zaman wuridi, kake zaman karatu, ka kwana a wurin. Jikinka ya gaya maka cewa gashi akwai canji. Haka suka ba da shawara, la yubalik fi tamhidil firashi mutana'iman bidhalika fa innahu yazidu fi nawmi. To ai daman ranka da ya karama kallawa ana gyara shimfiɗan ne don ai bacci mai yawa. To su kuma salaf ba a so a yi bacci da yawa. Mu kuma yanzu so muke mu bacci da yawa, so muke mu bacci da yawa. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama suni lahu firashi, to gashi ma fa qala mana'atni ko wata'athu salati al-laila, wata'athu salati al-laila ko. Ni shine al-salati al-laila, shimfiɗan da aka yi min ya hana na tashi ne sallah da na saba ina yi da daddare. Wa yanbaghi Allah ya nama hatta yaghlibahu an-nawm. Kaji malam, Bai kamata ka yi bacci ba sai baccin ya rinjaye ka. Ka yi ƙoƙari ka yi wani abu da zai amfane ka, sai dai in baccin ya fizge ka. A'a wuridi ne, a'a karatun ƙur'ani ne. Wayan bagi Allah ya nama hatta ya galiba hunnan. Faqad kana salafu la yanamuna illa ghalaba. Allahu akbar. As-salaf la yanamuna illa ghalaba. Malam ka duba dan fasali kaɗan ya kawo abubuwa. Wa min adabihi, adabu annawm an yastaqbila al-qiblata, mutum ya fara fuskantar al-qibla, wa an yad'u bima warada min al-ahadith fi dhalika, wa an yanama ala janbihi al-ayman. Famimma jaa fi dhalika, a cikin wani abubuwan da ya faɗa, mutum ya fuskanci al-qibla kuma ya rinka yin addu'a da abin da ya sauwaƙa na hadisai, kuma ya yi bacci a ɓangaren daman shi. Ya zo a cikin hadisi riwayar Abu Huraira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza awa ahadukum ila firashihi falyanfuthu bi dakhilati izarihi. In ɗayan ku ya awa ya kai kansa zai kwanta, raja'a ila firashihi aw awi ila rukunin shadid, to ya karkade shimfiɗan da cikin rigarsa, dakhilati izarihi, fa innahu la yadri ma hadatha ba'dahu, bai san me ya faru ba bayan shi, bayan ya bar shimfiɗan. Ka san me ya zo a riwaya malam, duk shimfiɗar da kaga mutum yake da ita, duk shimfiɗa wallahi kana tashi aljanu suna zuwa su yi kwanciyar su akai. Shine sunnar da annabi ya ce ka karkaɗe, faliyanfuthu bi dakhilati izarihi. Yanzu ka zuwa muke mu tarar da mata sun gyara mana kawai sai dai bom ka kwanta, sai ka kwana kana bala'in mafarki. Mutum zai zo ya ce ma yana mugun mafarki, wataƙila wannan sunna ce baya yi mala, da aljanu yake birgima wallahi. Ban sani ko kuna iya ganewa. Ai abun zahiri ne malam, na kasa ba na iya bacci, mafarki mummuna mafarki nake ta yi. Kai ta tsayawa kana wani dogon tunani, ka ɗora shi akan wannan, ka ce ya kake za kwanta bacci. Ko riga ce malam mutum ya rataye ta, ya zo asar, in ya rataye ta don ɗauki wani lokaci, aljani shaidan yana ɗaukar rigar ya sa iya amfani da ita. Shi sa ake so a sunna ko ratayewa za ka yi kaɗan malkata shi, ko shimfiɗa ne haka ka shimfiɗe ta gaba ɗaya, ka naɗe shimfiɗar, ko kuma ka ɗauki mayafinka ko ka juya fulan, kada ya yi shi normal haka. In an zo a gyara, in ko ba a yi shi ba aka riga aka yi, to duk wanda zai kwanta a bacci ya ɗauki mayafinsa ya karkaɗe. Wallahi shi ma malam ina tunawa ni dai mun tashi muna yara ba ma kwanciya bacci sai mun kakkaɗe shimfiɗa. Karkaɗe ƙura ne a kai? Ai ba ƙasa ba ne a kai. Sunna ce, kuma yana da tasiri akan me? Akan rayuwarka. Sau da yawa malam wani lokacin za ka zo ka kwanta kai ta mugun mafarki. Mugun mafarki. Kwanan nan na je, mun kai tafiya, na je Kwatano Benin can, aka sauke mu a wani hotel. Ni abokanan tafiya ta wasu sani ba, wallahi kasa bacci ne da daddare. Wani mafarki ne ta firgita ne, na yi azkar ɗina. Sai shi kai dole akwai wani abu. Na tashi tukunna na tsaya na ta tuno me ban yi ba. Wallahi tallahi. A taƙaice malam wallahi da wannan wayar malam sai ina da Qur'ani a ciki, sai da na ɗauki Qur'ani na danna na ajiye shi ne na iya bacci. Wallahi kasa bacci ne. To guri hotel ne na arna malam. Cewa ne nan gurin watakila ana shan giya ne, ana zina a wurin nan, shaidanu ne a wurin nan. Wallahi sai da na kunna Qur'ani ya kwana yana abu nan. Da rana dai za mu yi komai, amma in na zo da daddare na je na gama yau mutane wa'azi, ni kuma bacci ya gagare ni. Ni kuma ba aljani ba ne da ni wallahi. Wallahi tallahi. To yana iya faruwa, kuma wannan ko a ɗakin ka yana iya faruwa. Akwai lokacin za ka yi wani mugun mafarki, ba mamaki wani abin ne baka yi ba, ba mamaki kwanciya kai ta birgima da su, kai aljani mata ka aljana, kowa ma da 'ya'ya wallahi.
Akramakallah, assalamu alaikum.
Na'am.
Ni kam na rasa me yasa bana mafarki.
Alhamdulillah. To Allah kada ya jarrabe ka.
Wallahi sai dai ta ji ana maganan mafarki.
Baka Kai a rayuwarka ko na alheri ko na sharri?
Ko wani kawai shiru ne.
To za Allah.
Taɓa yin ko gyangyaɗi ko yanzu na jingina ne.
To shi kuma wannan kaga shi kuma bai taɓa bacci bai mafarki ba. Shi kuma wannan. To wannan duka za mu binciko matsayinku gaskiya. In yayi baccin minti 5 sai ya mafarkin minti 5. Ko a jingina ba.
Kuma malam, ko shekarun baya lokacin da ba da lafiya, ina yawan mafarki na ina tsorata, ina yawan ina gaya baban namu tun da ya ɗauke ni kai ni aikin hajji. Kula da na dawo nake ta addu'a ban daina ba, ina yawan sa Qur'ani, ina yawan yi. Ban taɓa yin mafarki mugun abu na tsoratarwa, sai dai in mafarki na abubuwa na alkhairi na haka.
Eh. Alkhairai ba sharri.
Wallahi haka nake gani wallahi malam.
Addu'a tana tasiri gaskiya. To ni ina so ne abin da nake so ku gane malam, mu fahimci wannan abubuwan. Wani abun idan ya same ka akwai wani sababi. Dole akwai wani sababi ko ya yake. Yanzu mutanenmu da suke kwana suna kallon fim, ta kwanta bacci da fim ta kwanta ko da wayar ta, to akwai wani abun mamaki dan ta ce ma ba ta iya bacci ko ya ce ma baya iya bacci. Kaga mutum ya ce ai shi baya bacci, a je a ta masa maganin mayar sauransu. Kuna tare da ni? Na'am.
Zan yi tambaya ta shiga cikin karatu.
Na'am.
Eh, irin wannan abin da ya faru da kai da ka je Kwatano ya taɓa faruwa da ni a gidan da na fara zama.
Na'am.
So zan yi ta karatu, zan yi ta karatun Ƙur'ani sosai da ƙarfi.
Eh.
Amma in na zo na kwanta kawai zan ji kamar ana jeho dutse a ɗakin. Saboda haka zan farka.
Subhanallah.
In ka ga na yi bacci, na kunna karatu a wayata.
Kaji.
To ina bibiyar wani daga cikin malamai fatawoyi da yake yi. Sai aka mar fatawa irin wannan akan halaccin in mutum zai kwanta ya kunna karatun Ƙur'ani haka ya kwanta bacci. Sai ce hakan baya halasta saboda shi Ƙur'ani an yi shi don a saurara ba don kawai a kunna shi ba wanda yake saurara. To ina tasirantuwa da abin da yake faɗa duba da malami ne babba kuma yana da hujjoji galiba a cikin abubuwansa, tare da cewa a wannan fatawar bai faɗi wata hujja ba
Fahimtarsa ce kawai.
akan wannan abun. Na kunna karatun zan kwanta.
Kuma ma in ka kunna karatu ai dole wani zaji.
Sai so ba eh,
Shaidanun ai suna ji, aljanu suna ji, mala'iku suna ji.
gaskiya ne.
Wani lokaci ma cikin bacci ma za ka na ji wani
Shi amma gaba ɗaya ya hana gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Mun fahimta ne la'alla ka san abubuwa suna da yawa. Na'am. Alaikum salam. Na'am.
Asali mas'alar ma in ka kunna Ƙur'anin kana saurara, ai a lokacin da alƙalami a kanka, bacci yana ɗauke ka, yanzu ba alƙalami a kanka, zancen a tuhume ka wai ka kunna Ƙur'ani ba.
To kaji yan zahiriya. Gaskiya ne. A nan dai muna tare da kai. Mu ma gida ai ba kai ɗaya kake zaune ba. Akwai shaidanu na kirki da na banza. Kuma albarka ne in an yadda cewa ai akwai nasi cewa duk lokacin da ake karanta Qur'ani Allah yana saukar da sakina, ko? Ko babu? To sai na kunna kawai don Allah ya sauka min sakina a gidana. Na laifi?
Ba laifi ba ne.
Amma dai kai ɗalibin ilimi ne ai, ba komai za ka rinƙa abin nan ba.
Na yi tunanin dalilai da yawa, to amma sai na yi tunanin yana da wata hujja ko
Ka tattauna da shi mana, same shi ka tattauna da shi in yana raye.
yana raye.
Sai ka same shi ka ce ko zai ƙare ka da wani abu. Ka kama waɗannan dalilan. Ko ya karanta ne a ra'ayin wani watakila. Fa idza wada'a janbahu falyaqul. Wannan azkar ne na kwanciya bacci duk kun san su. Bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faghfir laha, ko a wata riwaya farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihina. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. Akhrajahu fi sahihaini wa fi sahihaini aidan min hadisi Aisha anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi kulla layla kajalai Kulla laila jama'a kaffaihi thumma nafakha fihima wa qara'a fihima. Hannayen yake hadawa sai ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Thumma masaha bihima mastata'a min jasadihi, ya shafa jikinsa duka. Yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi. Yaf'alu dhalika thalatha marat kulla layla fa. Wa fihima a cikin Bukhari da Muslim min hadith al-Bara bin Azib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza ataita madja'aka, in ka zo makwancinka, fa tawadda wudu'aka lis-sala. Kaji ko wancan dai hadisin da Nana Aisha ce mana annabi kullum yana alwala zai kwanta bacci. Thumma ittaji ala shiqqika al-ayman dama, thumma qul allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayk, la malja'a wa la manja minka illa ilayk, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta, fa innaka in mitta fi laylatika mitta ala alfitra. In ka mutu akan wannan dare ka mutu akan musulunci. Wa in asbahta asbahta khaira, in ka wayi gari kuma kana kan alkhairi. Bukhari da Muslim. Wa an Ali radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu wa li Fatima, annabi ya ce wa annabi ya ce wa Aliyu da Fatima, idza akhadtuma madaji'akuma ku biyu, aw ataituma ila firashikuma ku biyu, madaji da firash da abu ɗaya ne, to ku ce fasabbiha Allah 33, wannan wani wuridi ne, tasbihi 33, wahmidahu 33, wa kabbirahu 34, fa huwa khairul lakuma min khadimin. Nana Fatima ne ta zo, Aliyu ya turo ta aiki ya mata yawa, ta gaji, ta sha niƙan aikin gida kanta, ya ce ki je wajen babanki, ki je wajen babanki, ki je wajen babanki ya baki wanda zai taimaka miki. Inda ba dole ba ne mace ta yi wa mijinta aikin hidima, da Aliyu ya tura ta, ai shi zai je nemo, ko ba ka ba ne? Ya ce ki je, inda wajibinsa ne zai bar 'yar annabi ta wahala yana namiji, ai sai kawai mata su koma ɗaki ta tuƙa musu tuwo kawai. Amma ya ce ta je ta nemo. Ka duba malam da ta je ɗin, annabi mai uslubul hakim ake cewa wannan. Ga abin da aka tambaye ka, ka faɗi wani abu daban, ka ɗora mutum akan wani abu. Kuma wannan malamai masu dawa ya kamata su rinka yi. Wani ya zo ya maka fatawa akan kaza kaza kaza, kawai sai ka dube shi, sai ka ɗora shi akan wani abu da ya fi masa amfani sama da wannan. Ka duba ita fadduwa ce a bata mai mata hidima, amma annabi ya ce ga tasbihi 33, tahmidi 33, Allahu akbar 33, ya ce tashi tashi ki tafi, khairul lakum min khadimin. Allahu akbar. Ka san wannan me ya hada mata biyu? Ta yi hidimar miji ta samu lada, kuma ta yi tasbihi. To inda ya bata baiwar da bai bata wannan ba. Wannan shi ke nuna ce ashe duk aikin da mace za ta yi a gida da hidimar da za ta yi, ai lada za ta samu. Amma yanzu an canja tunani, abubuwa su lalace, Yahudawa sun shiga cikin al'amura, suna nema su hana mutane yin addini, kuma har suna shiga cikin masu addini ma. Wani malami yana cewa waye ce ai dafa ki dafa mai abinci, waye ce ki masa? Mutum ya ta magana kamar baya gane Qur'ani. Wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Ko cewa kai walil rijali alaihinna daraja, Allah ya fifita namiji akan ki, dan namiji ya sa ta masa aiki yayi laifi. Kuma wannan wala hunna mithlu alladhi alaihinna dinna ai mubham ne, ai hukuk ne, wato tsabar ma dan a nuna ma namiji akwai hakkokinsa akan matarsa, akwai hakkokin matarsa akan duk abin da al'ada ta tabbatar mace za ta yi wa namiji, duk abin da al'ada ta tabbatar namiji zai iya mace, kuma abin da ya saba wa shari'a. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf ta shiga. Amma eh wallahi alazim, kuma abun sai baka ma ni na gaya muku ai na taba zuwa, mun je wani program Abuja, matan abin nan ɗin nan suka zo, tambayar da aka fara mun wai ko akwai aya ko hadisi da aka ce in mutum ya tashi da mijinsa da sai ya je ya ce ina kwana. Wallahi ka sani malam, gaya musu ake ba dole ba ne ki gaishe shi. Wallahi Gaya musu ake, ba sai kin gaishe shi ba. To matar da aka ce kar ta gaishe ka, ka isa ka ce ta ɗora maka ruwan zafi? Allah sa kuna ganewa.
Akaramakallah, suna tunanin wayar da kai ne, amma kuma rufe kai ne.
Batar da su suke.
Eh.
Mu yanzu ma matar Bahaushe ba Fulatani ta kuskura ta ɗauki wannan aƙida, ai dai ta kashe auren ta wallahi. Ba zai ɓata lokaci yana tsaya wata shagga ta zo ta mai rashin hankali, ki tafi gidan ku baraki ba.
Akaramakallah, yanzu idan ka ɗauke wa mace hidimar gida, ita da akuya mai bambancin ta?
Wallahi.
Ai ba ta da bambanci, kawai ta ci ne shi kenan.
Sai dai ka je kai ta malam.
Ke bene.
Irin malam rayuwar nan ne na Turawa. Yanzu wani ɗan uwa yake gaya mun, muna irin fatawa, muna amsa fatawa mata a Talata ɗin nan magariba isha da wannan bayin isha. Ya ce da Allah yana so a taimaka a sama masa wata mace a nan wanda za a yi shirya, in dai an yarda da ita a tura masa ita komai da komai, shi ga yadda yake a bincike a kansa. Daga baya ce kai, shi yana ma jin tsoron ma ya zo ya auri wata a nan ya kai ta can. Daman ya aura a can bata saso. Ya ce wallahi malam, abin da mata suke malam, duk wanda ya auri mace ya kai ta ƙasan Turawa malam, yanci ake ba su na rashin mutunci. Ya ce wallahi malam, zuwa ya tarar da matarsa da wani bature yana zina da ita. Ya hau faɗa, ya ta bala'i, ya ce bai yadda ba, kuma ya ce shi ya mata biza, shi ya mata wurin kaza, shi ya mata komai, ya kama mata gida, ya mata komai da sauransu. Amma da yake ta je ta sha turanci ta zama baturiya. Ka san wallahi malam, ƙararsa ta kai washe gari sai da aka ɗaure shi a kurkuku. Aka ce it's her right. It's among the human rights. She's human being. Saboda haka hakkinta ne, tana sha'awa. Su ina ruwansu da wani wai aya ta ce wai kaza kaza. A hakkinta ne, tana sha'awar wani, tana so, tana sha'awar abinci ta ci, tana abu na ya zaka hana ta. Ya ce wallahi daga ƙarshe sai da ya rubuta takarda ya ba ta haƙuri akan faɗan da ya mata. Kuma a haka ake rayuwa. Kuma in ya kuskure ya sake ta, gidan gaba ɗaya sai dai fita ya bar mata. Kuma albashinsa za su raba gida biyu ne, za a rubuta a ma'aikatarsa automatically account ɗinta kawai zai rinka tafiya. Ya ce ai bala'i in ka auri mace, in ka auri mace ka je can tare da ta fahimci wannan abin, to ba kai saka taɓa ta ba. Akwai matar da ta kira ni, da uban da matar suka kira ni suka haɗa da suka ce ga yarsu nan budurwa ba ta da aiki sai bin 'ya'yan Turawa, sai shan giya, sai iskanci, kuma ta ce ba za ta yi aure ba. An ce za a dawo da ita nan Najeriya ta zo ta yi aure, ita ce ba za ta yi ba, sai dai friends ta ɗaukan ta picnic ne, party ne, waye da sauran. Suka ce dan Allah, wai sun ga a YouTube tana bin karatuna tana gani, dan Allah in yi mata wa'azi ta yi haƙuri ta yi aure. Suka ce in muka matsanta mata malam, da ni da uwar da uban duk ɗaure maza a yi. Wannan shine yancin bature. Irin wannan tunanin ne fa suke ƙoƙari su kawo mana akan iyalinmu. Malam, yarinyar nan na buga na raya, na buga na raya, ta ce no, it is my interest, it is my right. An gina su akan haka malam, interest ɗinta ne, right ɗinta ne. To irin wannan fa tunanin ne suke ƙoƙari su kawo wa mutane. In zina kace za ka yi kai, sai a ce ai sha'awa, kana sha'awa ne, ya za a hana ka abin da kake so? Kun ga yadda addinin mu ya sha bamban da su.
Assalamu alaikum.
Yes, wa alaikum salam.
An zama dabbobi ko?
A wannan gaɓar du'atu da yawa da ɗaliban ilimi abin da ba sa ganewa kenan yake cikin package ɗin human right.
Na'am.
Duk lokacin da suka zo suka ce human right, LGBTQ yana ciki, irin waɗannan abubuwan duk suna ciki.
Tabbas. Kwarai. Kwarai.
Mutum zai iya cewa ma ya daina addini yana ciki.
Eh, it's human right, ƙwarai kuwa.
Amma sai muke ɗaukansa ba wani abu ba ne, har mu ma za ka ji mutum yana faɗa ai human right ne, right ɗinsa ne, haka ne.
Wallahi ni dai ina son ɗaliban ilimi mu rinka wayewa kuma mu rinka sanin abubuwan nan. Abin da sa nake gaya muku wannan, kuna karantawa islamiyya. Wallahi wannan barbarar tunanin yana fa shiga cikin gidajenmu yanzu. Kuma 'ya'ya ɗin nan da kake gani malam, an fara fa zuwa lokacin da wallahi yaronka wallahi sai dai ka gan shi. Sai ka ce to ya zan da shi?
Yaƙi. Yaƙi.
Mutum ya kulle jakarsa.
Eh?
Mutum ya kulle jakarsa.
Kamar ya kulle jakarsa.
Ciyar da shi da komai wallahi.
Na'am?
Ina da wata ɗaliba sunanta Zainab, yarinya ce karama.
Eh.
Daga America ta yi ta.
Na'am.
Ta ce ta ji abin da nake gudu. Nake so ta yi firamare a nan.
Eh.
Sakandare kuma ta yi Qur'ani.
Eh.
In tana wajena tana yin Qur'ani, duk da dai cewa bokon ta fi daraja akan abin nan.
Eh.
Amma dai alhamdulillah tana yi. Ta ce amma fa can zan mai da ita. So nake kawai ta fahimci wa me addinin ma'ana sai ta koma can. Ta ce dai tana can ba ta yi wannan abubuwan.
Ba za su yi ba. A yanzu duk wanda yake da ɗan America, Ingila ko na makamanci wannan, malam, har dukan iyayen faske wala sai yaro ya zo ya zabge ka na mari. Wallahi tallahi nake gaya maka. To Allah sauƙi. Kuna tare da ni ku? Fatawadda wudu aka lissalam, mun karanta wannan. Aliyu ya ce wa hadisu Abi Hurairata fi hifzi zakati Ramadan mashhur. Akwai hadisin Abu Hurairah da kisar kiyaye zakar Ramadan ko? Wa fihi anna shaytan, ga abin da ke cikin hadisin, qala lahu idza awaita ila firashika faqra ayatul kursi. Ya annabi ne ya bashi kulawa da zakar Ramadan, ce kullun sai ya zo ya ga wani ya zo yana ɗiba. Da ƙarshe dai shaidan ɗin ne da kansa ya zo ya ce masa in kana so kar a yi kaza, kuma ina so in baka wani wata falala. Wannan fa shaidan fa ya gaya masa in ka zo kwanciya, shaidan fa ka rinka karanta ayatul kursi. Yanzu ka mai da wannan wuridinka kullun zaka kwanta bacci kana karanta ayatul kursi. Fa innahu lan yazala alayka min Allah hafiz. Ba za ka gushe ba kana da mai kulawa da kai daga Allah. Wala yaqrabuka shaitan, kuma ba shaidanin da zai kusance ka akan gadonka. Kurin duk wanda ya zo ya baka larura wai baya iya bacci, baya iya kaza, baya iya kaza, ba shi wannan. Ka ce ka tsaya ka karanta ta dirshan. Fa akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ba wa manzo Allah labari ya ce amma innahu qad sadaqaka wa huwa kadhib kadhub. Gaskiya ya gaya maka, karanta ayatul kursi in za a kwanta bacci falalarsa ne, amma dai makareci ne, shedan ne, amma dai abin da ya faɗa maka gaskiya ne. Wa fi afradi Muslim anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza awa ila firashihi, annabi yana karanta wannan a cikin Muslim: alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana, fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'uya. Wa idza sayqasa, in ya tashi litahajjudi falyada bi du'a'i rasulillah, ana so mutum yayi addu'a da addu'ar annabi: Allahumma rabbana lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ard wa man fihinna, wa lakal hamdu anta al haqq wa wa'duka al haqq wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun haqqun was sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu, faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Wa fi riwaya: wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa anta. Muttafaqun alayh. Waliyatahajjad, duka fa Imamu Ibn Qudama yana fa gaya maka ne abin da zaka yi. Waliyatahajjad, kai tahajjud, ai an yakuna akhir kalamihi inda naumi zikrullah. Ƙarshen zancen ka in za ka yi bacci ya zama ambaton Allah ne, ba chatting da waya ba. Ƙarshen abin da za ka yi, ita wayar dakkale ta ake a kashe ta, sai a kira Allah. Ya zama ka kwanta da ambaton Allah kuma ka tashi da mai da ambaton Allah. Na'am. Ban ji ba. Eh, me nan ce? Okay, wale tahajjud ko? Eh, tunda ai ma mun yi maganar tahajjud kam. Eh, wale ba ido na ne ya ɗauke. Wali ya ci menene? Wali yajtahid. Yace wa awwalu ma yajri ala lisanihi inda tayaqquzi dhikrullah, fahatani alamatani alal iman.
Kwanciya bacci da ambaton Allah, tashi bacci da ambaton Allah alama ce na imani. Alwurdul khamis min awradil layli yadkhulu bi menene yamdi an-nisf al-awwal, ya shiga bacci ya share rabin farko na dare, ila an yabqa min al-layli sudusahu, sai ɗaya bisa shidan dare in ka kasa shi ya saura. Wa dhalika waqtun sharif, shine can ƙarshen lokaci. Qala Abu Dharr radiyallahu anhu: sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyu salati al-layli afdal, faqala nisfu al-layl aw jawfu al-layl. Wannan sallah ne da daddare fiye ce ka raba dare gida biyu, kaga ai ya shanye rabi yana bacci ko sai ka tashi, ko jawf. Wa qalilun fa'ilu, la ilaha illallah, wa qalilun fa'ilu, wa qalilun fa'ilu, gaskiya ne. Wa ruya anna Dawud alaihi salam qala ya rab ayyatu sa'atin aqumu lak. Annabi Dawud ne ya ce wa Allah wani lokaci aqumu lak? Fa auha Allah ta'ala ilayhi ya Dawud la taqum awwal al-layli wala akhirahu walakin qum fi shatr al-layli hatta takhluwa bi wa akhlu bika. Wannan riwaya kan Annabi Dawud. Warfa ilayhi hawaijak, Allah ya ce Annabi Dawud daga bukatunka zuwa gare ni a cikin wannan jawful layl. Ai me jawf ba ciki ba, ana so a nuna maka wai ingancin riwayar jawful layl, wannan falalar jawful layl. Akwai kuma na akhirul layl kuma. Yace fa idza qama ila tahajjud qara al ashr ayat min akhir surati Ali Imran. In zaka tashi tahajjudi, ayoyin nan tun daga inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli har zuwa ayoyi guda 10, wannan wuridi ne na da akan gado ake yin su, ka karanta. Kamar ruwan fi sahih annabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala dalika, annabi yana yi, yana tashi. Nana Aisha take cewa yana murje bacci a idansa, da baccin fa yana murje shi, ya daga kansa yana kallon sama. In na menene? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar rabbana. Wannan rabbana katai kana farkawa daga bacci malam. Allahu akbar. Yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Anna nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala dhalika min du'aihi inda qiyamihi min al-layli thumma yastaftihu salatahu bi rak'atayn khafifatayn. Za a fara fafatawa, sai ka fara buɗe sallar ka dare, ka ɗan yi gajerun rakoyi, sallama ne ake yi wannan. Saboda riwayar Abu Huraira, ku lura duk abin da ya gaya muku sai ya kawo hadisi. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ku limaman juma'a ne, ga kayan huɗu ba duk a gaban ku, ba sai ka je ka wani wahala ba, ga kayan huɗu ba, buɗe wannan littafin, kowane shafi ka buɗe za ka yi huɗu ba da shi, shafi ɗaya ya ishe ka wallahi, sharhi kawai da bayani za ka yi, abin da za ka gyara wa mutane imaninsu. Ya ce yusalli in ahadakum yusalli menene billaili ko falyabda bi rak'ataini khafifataini, mutum ya fara raka'o'i biyu masu sauƙi, hadisin Muslim, rawahu Muslim. Thumma yusalli masna masna, wa aksar ma ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusalli min al-layli 13 raka'a. Mafi yawan iyakacin abin da aka rawaito annabi yana yi da daddare raka'o'i guda 13, ma'al witri, tare da witri, wa aqalluhunna sab'a, mafi ƙarancin sallar da annabi yake yi bakwai. Alwirdu sadis min al-layl as-sudus al-akhir wa huwa waqtu as-sahari. To yanzu an zo kuma waqtu sahar, ɗaya bisa shidan dare na ƙarshe. Wa bil asari hum yastaghfirun, Allah ya faɗa cikin Zariyat. Wa fil hadisi inna qira'atar rajuli akhir al-layl mahdura, karatun mutum da zai yi na Qur'ani a ƙarshen dare mahdura, abin halatta ne. Me abin halatta? Mala'iku suna halatta. Malam ya zo a hadisi ko ƙiyamun laili mutum ya tashi yana yi, lokacin da yana sallah da daddare yana yi, yana yi, Allah yana turo wani mala'ika yana haɗiɗiyan karatun Ƙur'anin da yake. Malam yana cikin abubuwa masu daɗi a rayuwa, daɗi, yana da daɗi karatun Ƙur'ani da daddare. Wallahi malam, mutane da rana suna shagulgular su, kayan ki dare awa 1, awa 2. Malam Malam, ɗanɗanonsa wallahi baya iya bayyanuwa a baka. Wallahi malam. Kuma abun ma ga sabbata ƙur'anin, wanda duk yake son ƙur'anin sai ya zauna. Bayan ka gama, ita kanta ƙwaƙwalwar ta huta, ta yi bacci, ta tashi. Duk abin da kake yawan karanta shi da daddare na wallahi ba za ka manta shi ba malam. Wallahi wuridin daren nan yana da amfani ƙwarai da gaske. Ba mamaki da ranar shagali ya maka yawa, uzurori, makaranta, a je ka can, faɗi nan, ba mu da lokacin ibada, ba mu da banda ma Allah ya taimake muna da ɗan darussa bayan magariba, isha'i, muna ɗan zama a masallaci. Amma yanzu wannan rayuwar da kuke gani malam ba ta da tabbas, kowa a ruɗe yake da rana. To ina ma da za mu iya takurewa mu samu awa 1, awa 2 da daddare ta sallah, ta karatun Ƙur'ani. Ya ce lallai tallar dare da mutum zai rinƙa yi karatun dare mahdura, hadisin Muslim ne. وجاء طاووس إلى رجل وقت السحر فقالوا هو نائم. طاووس ابن كيسان ya je wajen wani daidai lokacin sahar, dab da asuba, aka ce yana bacci. Faƙala ma kuntu ara anna ahadan yanamu waqta sahari. Tawus ya ce ban taɓa tsammanin akwai wani mutum mai hankali da zai zo yana bacci a wannan lokacin ba. Malam, duba bambanci, duba bambanci malam. Yanzu waɗannan salaf ɗin sai wani ya zo ya zage su. Tab. Fa'iza faraga almuridu min salati sahari, malam ya ce muridi mai buƙatar rahamar Allah, mai buƙatar taimako, in ya gama sallar sahar, falyastaghfirillah azza wa jal. In ka gama sallolinka na dare, to kai ka zama astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wa ruwiya an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana yaf'alu dhalik. An ruwaito daga Abdullahi dan Umar ya kasance yana aikata haka. Kun san muna da lokaci, ƙarfe 8 ne, haka ne? Tayyib. Saura faslun fi ikhtilafil awradi bi ikhtilafil ahwali. I'lam anna as-salika li tariq al-akhirah la yakhlu min sittati ahwal. Wala akwai karatu a littafin nan malam. Yace duk saliki mai neman hanyar lahira yana da hali shida. Imma an yakuna abidan ko aliman ko muta'alliman ko waliyan ko muhtarifan, ɗan kasuwa mai neman sana'a, hirfa, ko mustaghriqan bi mahabbatillah, wanda nitse cikin son Allah, mashgulan bihi, shi Allah ne a gabansa kawai, an gairihi, ba wani wanda ba Allah ba a cikin sha'aninsa kawai. To zai bi su ɗaya bayan ɗaya, duk sai ya maka sharhi a kansu. Bari mu buga mu gani. Al'awwal al'abidu, mai bauta. Ka san waye mai bauta? Wa huwa al-munqati'u anil ashghali kulliha ila ta'abbud. In zaka ce wani abid ne, to shine mutumin da ya daina komai sai bautar Allah. Kaga da wahala a same su yanzu. Fa hadha yasta'milu ma dhakarnahu min al-awradi, sai ya amfani da abin da muka ambata na wurdi. Wa qad takhtalifu wadha'ifu, ana iya samun aikin ya bambanta, kai wannan yau, wancan yayi wannan, wannan yayi wannan. Faqad kanat ahwalul muta'abbidina min as-salaf mukhtalifa. Daman al-muta'abbidina min as-salaf, akwai masu bauta a cikin salaf, akwai su. Wane ana cewa wane abid ne, to halin su ya shan bamban. Faman kana yaghlibu ala halihi at-tilawa. A cikin masu bautan akwai wanda shi kawai abin da ya ɗauka kullun karatun Qur'ani yake yi kawai. To shi wannan kuma ba za ka ji shi a wajen sadaka ba, ba za ka ji shi a wajen watakila ko karantarwa ba. Kawai shi ina muku bayanin waye abid ne fa. Akwai mutanen da gaba ɗaya rayuwarsu in kaga sun tsaya abinci ne za su ci. Abincin ma an rage wa kai yadda ake cinsa kawai, ana cin kar a mutu ne kawai na buƙata. La, ba maganan ƙoshi yayi, dan kada a mutu ne, dan kada a galabaita. Tilawa yake kullum hatta yaktima fi yawmin khatma.
A cikin magabata mala akwai wanda duk rana sai yayi sauka ɗaya. Kai au khatmataini, akwai mai yin guda biyu. Au salatan, kai akwai mai yin uku. Yawanci mutane suna mamaki, malam in Qur'ani ya zauna a bakinka ko? Wallahi ba mamaki. Ai me yasa karatun baya yiwuwa, ba ma iya yin khatma din? Ai bai laushi ba ne. Ai har yanzu jani in jaka ne yayi. Wallahi tallahi har mahaddatan da suka ce wallahi muna matsayin jani in jaka ne. Ai rabu malam in Qur'ani ya zauna. Malam ai wani lokacin kurin haka far zaka rinka ganin sai yana wucewa. Billahi lazimu malam. Kuma bakin ya riga ya ɗauka ba wani ina kawai.
Akan kula akwai wannan bawan Allah nan malam.
Na'am.
Kaman ga kwanan kura ma Gwani Suraka.
Gwani Suraka namu na kura.
Eh, ana cewa an ce ɗalibai suka ce sun sami suka ce mar wai malam mun ji an ce wai kana saukan Qur'ani a awa 5.
Eh.
Sai ce wai ne ma?
Allahu akbar.
Sun ji labari ne ɗaliban sa suna tambaya.
Ai malam shi abu malam baraka yadda ba sai ka ga wanda yake yi.
Ya ce wai ne ma?
Wai batun wai mutum ya tashi kiyamul layl, ai mun sha faɗa hadisi mun karanta Sayyidina Usman in ya fara bugawa da daddare yake sauke shi wallahi. La ilaha illallah.
Akan kula ga wannan mutumin shi ma ya mutu ba, Allah ji kansa malam.
La ji kansa.
Malam Isa Rabi na malam shi ma ya sauke Kur'ani shi ma.
Allah ya masa rahama. Ƙwarai haka aka ba da labari.
Sai ya sauke Kur'ani.
Kuma ka duba wadatan da Ubangiji ya masa, amma bai bar shi ba.
Ba ɗan shirin da ba ya masa wada ba.
Wa kana fihim man yaksuru, kar ka shiga wani abu kuma Malam Nasir. Wala ga mutumin da ka abin ya motso shi. Kun san shi ma Malam Nasir namu mu'allafatu qulubuhum ne ba. Yawa ku yi mai uzuri. Wa kana fihim, to kun ji wannan mai wannan abid ne mai tilawar Qur'ani ko? Kuma mutum yana iya zaba. Ba lalle ne daman sai kai sallah, kai Qur'ani, kai waye ka hada ba. Wani yana takhassusi ne akan abu kaza. Wa minhum man yaksuru tasbih, wa minhum man yaksuru salam, wa minhum man yaksuru tawaf bil bait. Akwai wanda shi kumun tafi ne kawai, tawafi. Wannan na gindin ɗakin Allah kenan. Fa in qila famal aula, to wanne yafi a ciki? An yusrafa ilaihi akthar yusrafa ilaihi akthar awqat min hadhihi al-awrat. Wanne ne yafi cancanta a juyar da dukkan mafi lokaci? Fa'alam anna qira'atal qur'ani fi salati qa'iman ma'a tadabburi yajma'u al-jami'. Ka tashi kai sallah kana karanta Qur'ani da tadabburi, to sai ya hada maka waɗannan falalar gaba ɗaya. Walakin rubbama asratul muwadhaba ala dhalik, sai dai zai iya yiwa lazimtar haka zai zama wahala a gare ka, shine asratul muwadhaba ala dhalik. Wal afdalu yaktalifu bi ikhtilafi hali shakhs. To wanne ne fi? Kawai ka duba wanne ne fi dacewa da kai. Yanzu wani zai zaman tasbihi amma ba zai iya juya ta karanta Qur'anin ba, sai yawun sai ya ɗauke. Wa maqsudul awradi tazkiyatul qalbi wa tathhirihi. Menene manufan waɗannan wurdan na ibada? Kawai a tsarkake zuciya, a tsaftace ta. Da haka duk abin da za ka yi ka tsarkake zuciyar ka tsaftace ta ta yi. Falyanzuril murid ma yuridu ashad ta'thiran fihi falyuwadhib alai. Muridi mai neman yarda, mai neman falala, mai neman albarka, ya duba me ya dace da shi kawai yayi. Kuma haka ne, yanzu a cikin mu akwai wanda zai shiga aljanna ta dalilin sadaka, wani kuma qiyamul layli zai kai shi, wani kuma ta dalilin da'awa zai shiga aljanna, wani kuma ta tsabar bin iyayensa, wani kuma ta hanyar sallar dare, wani kuma ta nafila, wani kuma kowa zaka ga da inda yake. To ana so mutum ya zama yana da wani takhassusi da wani abu da yake ya saba yana yin sa, ba zai daina ba. Wa idza ahsana wa idza ahassa bi malalin intaqala anhu ila ghairi. In yaji sa'ama shine malal, in yaji kosawa, in yaji futur, duk abu ɗaya ne, to sai ya canja wani. In ka gaji da Qur'ani kama sallah, in ka gaji da sallah zauna kai ta subhanallah, in ka gaji da wannan buɗe littafi ka karanta, in ka gaji da wannan haddaren ya ƙare. Ala Abu Sulaimanu Darani, fa idza wajadta qalbaka fil qiyami fala tarka. Idan ka ji zuciyarka ta fi son a ibadar, ta fi son ka rinka tsayawa, to kurin ka ta dogon karatun Qur'ani, kar ma kai ruku'in, sai lokaci ya ƙure ma sai kai ruku'in. Ba ku gane ba? Ma'ana idan zuciyarka ka fi son ka ji ka a tsaye, to.
To shikenan, kar ka yawaita ma yin rukuyin a cikin sallah, kawai ki ci karatu mai tsawo, in ji Abu Sulaiman Darani. In ka kayi, in kayi ruku'i, to lokaci ne ya ƙure maka. Ban sani ko kuna ganewa. Wa idza wajadtahu fi ruku'i fala tarfa. Idan kuma ruku'i ne ka fi jin daɗi, to sunkuya kai, kai ta bugawa, ka ta tasbihi, kar ka daga sai ka ji lokaci ya kusa. Wa haka za da walai asani ga ɗan uwa malami al'alimu. To ya za yi? Alladhi, waye malami? Shine alladhi yantafi'u an-nas bi ilmihi. Shikenan malam. Malam, ka ji waye malami? Kaga yadda muke fassara malami daban. Malami a wajen Ibn Qudama shine alladhi yantafi'u an-nas bi ilmi. Ashe hunaka man yusammuna bil ulama wa laysu bi ulama. Wallahi malam, akwai wanda malam suna cin moriyar gwamnati, suna cin abubuwa, sun yi girma, sun yi suna, su ne malamai, ana cewa su ne malamai, amma wallahi ko ahalari ba sa koyarwa a masallacin gidansu. Ba sai mun faɗa ba, wallahi suna nan malam. In an zo taro su za su cika kujeru, su ne malamai, amma wallahi ba. Yanzu Saudiya sukan turo ko wani taimako ko a ɗauki malamai a ce kaza, masu abin nan, wallahi su ne a gaba malam. Amma ainihin malaman waɗanda suke wahala suke abin nan ba su ba ne. Ya riga ya yi kwari, ai sunansa ya hau, shi malam ne. In wani gayya ne gwamnati take neman malamai, za a tattauna akan wani abu, shi bai ma san me da'awa take ce ba, kawai sunan yake ci kawai. Kuma i wakilci malamai, wallahi tallahi. Ai ban sani ko kuna ganewa ko ba ku ganewa. Akwai wanda sun yi kwarin da kawai komi ba sa yi, ko huɗubar juma'a ba zai yi wani abu ba, a masallacin unguwarsa, a gidansa bai karantar da kowa. Ba malamai masu wahala irin malaman Ahlus sunna, su ne kullum koyarwa. Amma yanzu ina faɗa ana cewa malam wane wane, ka tuno malam wane, malam wane, ba ana cewa su ne malamai a gari ba? To ka je ka bincika gaba ɗaya routine ɗin rayuwarsu gaba ki ɗaya, me suke wa mutane? Masu ƙoƙari a cikinsu, wallahi akwai wadda da'awarsa daga Ramadan sai Ramadan. Billahi azimu, shi ma saboda me? Sadaka Ramadan. Zai zo ya buɗe littafin tafsirinsa da malaminsa mai ja masa baki. Da ya zo kafin ya ƙarasa an ba shi kujerarsa ta umra ya tafi. Bari in gaya muku malam, bari in gaya muku wani abu da ku sani ba. Wallahi ina gaya muku ne wannan tsakani da Allah. Wallahi malam, in ta koro, wallahi malam, malami a ƙasar nan sai a ba mutum kujera 50 ta umra, 50. Billahi azim, da ido na akwai malamin da na gan shi wata rana za mu je a airport, za mu je Misra zan tafi. Na kai na abin nan. Sai wani ma'aikaci ya ce ya ce ai duk shekara sai ya tafi da mutum 100, 50, wallahi duk ɗaliban sa shi. Wallahi tallahi malam, wani ɗalibi ƙarami a garin nan da yake da majalisi da masallaci, wallahi ya fi shi wa addinin Allah hidima. Amma sunansa ya riga ya hau, da haka kawai nashi ne. Suna ci iya ci. Akwai wanda 200 ya bayar, ya ba wani 200, kujera 200, ya ce malam gashi an sa mutane su mana addu'a. 200. To kaji al'alimu. Amma shi ɗalibin ilimi, ka yi karatunka don Allah. Imamu Malik ya ce ni ina neman ilimi ne li nafsi. Ya ce wallahi ban taɓa yin karatu wai li yahtajan nasu ilayya ba. Ya ce wallahi ba na yi ne wai dan in sami ilimi wai ko za a buƙace ni nan gaba ba. Ya ce ina yi ne dan karan kaina kawai. To ka ji al'alimu. Ka ja layi, alladhi yantafi'u nasu me? Fi fatwa aw tadris aw tasnif aw tazkir. Wannan abun fa Ibnu Qudama ne ya faɗa, ku duba shekarun fa, kuma ku duba yadda muke ciki. To yanzu sai wani ɗalibin ilimi ya zo ya ce yana tara karatu baya da'awa, baka karantar da mutane. Wallahi ina so in gaya muku wani abu, wallahi wallahi malam, an zo lokacin da yanzu saboda masifa, bala'i, ko yawan wa'azi, karatu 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 kake, wallahi sai an zo ana yi da kai, ana so kanka kai kullum karatu, Kai kullum wa'azi. Billahi al'azim mala, an zo wannan. Yaushe za ka zo ka karar da lokacin ka? Kai kullum. An fa zo wannan lokacin da ɗan uwanka zai zarge ka cewa kai baka ma san me kake ba, ka karar da rayuwarka. Saboda an ji kana karatu, kana kaza, kana kaza. An zo wannan lokacin mutane su miƙe wuya, su miƙe kafa kawai, su ta bacci su huta. Amma ba wanda zai zo kuma ana cewa malam malam, kuma ya ce a'a, an sa masa rigar da bai cancance ta ba. To ku ɗalibai ne, sai kun yi da gaske, tadris, tasnif. Kuma wallahi iyayen da ka wahal da kanka ka koyar da mutane ilimi, iya taimakon da zaka samu da kabuli a wajen Allah. Wallahi na gaya muku wannan, duk wanda isa kasala yana neman jin daɗi da morewa, to wannan ba hanyar bace. Da ka wahala ɗin nan gaba Allah ya baka hutun. Yace fa tartibuhu fil awradi yukhalifu tartib al abid. Tartibin malami a cikin waɗannan aurad din ba irin na abidi ba ne. Fa innahu yahtaju ila al mutala'a, kaji, fil kutubi. To kaji, wancan abid ya kwana yana sallah, abid ya kwana yana karatun Qur'ani, abid ya kwana yana zikiri. Yace to tsarin abin ɗin malami fa ba daidai ba ne, saboda shi yahtaju ila mutala'atil kutub. Wannan lokacin da ake kwana ana sallan, kai kuma da littafi ne a hannunka. Ku lura da wannan. Abid daban, alim daban. Alim ya abudullah, lakin fa ba zai yi fa kana malami kuma kana mai da'awa ibada ka ta kai irin ta abid ba, ba zai yi ba yi. Yanzu ko Imam Malik ne ko ne, ban ce ma na manta, na karanta kwanan nan magana azumi na nafila da sauransu. Yace ba zan iya yi akai akai ba saboda karatu. Yace in na yi rauni nake samu, ba na iya yin karatu.
Mun yi dan Mas'ud ma a baya makamancin wannan. Dan Mas'ud.
Dan Mas'ud ko?
A baya karanta.
Ka duba me ai kowa ya yadda cewa yin azumin nafila. To yanzu wani in ya ce zai ta yin azumi ya ta azumin, to ba zai iya shiga ya mutsala ba. In zai kwana yana yin sallah, kaga sallah ibada ne, to kuma yana da darasi kuma. Da haka in wani ya kwana yana sallah, shi kuma yana da littafi ne a gaban shi. To shine ma'anar fa tartibuhu fil awradi yukhalifu tartibul abid. Allah sa kuna ganewa. Fa innahu yahtaju ila al mutala'a fil kutubi wat tasnif wal ifada. Tasnif rubutu, sannafa littattafai, wal ifada da fa'idantar da mutane, da'awa da karantarwa. Ba mamaki watakila ko an yi tafiya ko an yi abu nan, wani ya tashi yana kiyamun laili, yana sallah, yana kaza, yana kaza. To watakila shi kuma wannan ya shagaltu, kwakwalwarsa ya ta wahala, ya yi bincike, ya yi kaza, dole ya buƙaci ya huta. Kar ka ɗauka baya da tsoron Allah ne malam. Eh, kar ka ɗauka baya da tsoron Allah ne. Ba mamaki watakila kuma ko a gida mata ta tashi tana sallah, tana kiyamun laili, tana kaza, shi kuma mai gidan watakila malami yana kwance yana bacci. To watakila kuma ya yi ni yana me? Yana bahasi, yana bincike, yana kaza, yana kaza. Kun gane fa tartibu ya tukhalifu ko? Fa in istaghraqa al-awqat fi dhalika fa huwa afdal ma yashtaghilu bihi ba'da al-maktubat. Fa in istighraq al-awqat, okay, istaghraqa ne ya shagaltar da kansa a cikin waɗannan abubuwan, karanta littafi, tasnifi, ifada, da'awa, karantarwa, shine yafi alheri a gare shi akan ya yawaita sallah da karatun Qur'ani da tasbihi da wahidin. Kun ji bambanci. Wa inna ma na'ni bil ilmi al mutaqaddim ala al ibada alladhi yarghabu fil akhirati wa yu'inu ala suluki tariqiha. Abinda muke nufi da ilimin da ya fifici ibada, so yake ce maka wannan ilimin ya fi ibadar. Ilimin da yake nufi ilimin da ake bukatarsa a lahira, kuma yakan nisantar da mutum daga duniya, kuma yana taimakawa akan gyara hanyar lahira. To kar wani ya je ya shigo da wani ilimi da ba wannan ba kenan. Ilimin me ake nufi? Lahira. Kar wani ya je kwana yana koyan faskare ya ce ai ya fi mai kwanan sallah. To kun dai gane abin da nake nufi. Kuna tare da ni? Wal aula bil alimi aidan an yuqassima awqatahu.
Ibn Qudama ya ce abin da ya kamata malami ya raba lokacinsa, li'anna istighraq al-awqati fil ilmi la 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 menene la tasbiru alaihi an-nafs. Kaji ko? A ƙarar da lokacinka ga baki ɗaya akan harkar ilimi, to rai baya iya jurewa, yana iya gajiyawa, yana iya gajiyawa. Malamai ma suna faɗa. To ya za a yi? Fa yanbaghi an yakhussa ma ba'da subhi ila tulu'i shamsi bil azkari wal awradi alama dhakarna. Ko kai malami ne, to ware bayan asubahi kai ta zikiri da auradu kamar yadda muka yi bayani, saboda ka samu hutun da canji. Summa ma ba'da tulu'i shamsi ila duha, shi kuma lokacin ne fa zai raba ma gaba ɗaya, daga fitowar rana zuwa lokacin walaha, shi kuma fil ifadati wat ta'limi, karatun safe kenan, ka tabgawa kana ba da ilimi, kana karantawa. Fa in lam yakun indahu man yata'allamu, in baka da ɗalibi a wannan lokacin, sarrafa dhalika zaman ila tafkiri fil menene ulumi, to sarrafa wannan lokacin kai ta tunani akan harkar ilmomi daban-daban. Fa inna safa alqalbi ba'da al-firagh min adh-dhikri, ai kyan zuciya, hasken zuciya ka gansa tar fari tas, to bayan zikiri, mana duk lokacin da kai zikiri, wannan wani wuri da ne yake baka, in kana so zuciyarka ta yi kyau ta ɗauki abu, ka gama ambaton Allah, sannan kuma sai ka fara tunanin harkar ilimi. Yace bayan an yi zikiri aka zo aka kama harkar ilimi, to yafi. Wa qabla lishigali bi humumi duniya, kuma kafin ka shagaltu da al'amuran duniya, da yana nufin in an wayi gari make make ake fita, mai gona ya tafi, mai kasuwa ya tafi, to tun alfijiri ka fara. Yu'inu ala tafattuni yana lil mushkilati, yana sa ai fitna a gane, ai basira a gane mushkiloli a warware su. Summa min da'wati nahari ila al-asri, to daga kuma lokacin da rana ta yi har zuwa la'asar, to shi kuma sai a kama tasnif wal mutala'a, karatu rubutu, karatu rubutu, karatu rubutu, wanda yau ɗalibai ba a damu da yin rubutu ba, kuma za a iya yi, wallahi za ka iya, ko ɗan littafi ƙarami kai akan tsarki, tsarkin haila, bayani akan jinin nifasi, bayani akan jinin haihuwa, ba za ka iya ba. Akan walha kawai ka ce littafi mai suna sallar walha, dan abin da Allah ya baka yanzu ba za ka iya yi ba, wallahi za ka iya yi, amma ba ma yi. Kuma a gida fa kana zaune a maktaba ka za ka yi, kana ɗan rubuta, in ka gaji ka ajiye ka tafi ka fita, shine zai zama sadaka jariya a gare ka. Wala yatruku zalika illa fi waqti aklin, kar ya bari sai lokacin ci, au tahara ko tsarki, au maktuba ko farilla, au qailula ko bacci, baccin qailula. To wa min al-asr ila isfirari shamsi fa, daga la'asar har zuwa lokacin da rana za ta yi fatsi ta ja, shi kuma bi sima'i ma yaqra'u alaihi min tafsirin aw hadith aw ilmin nafi, ya zauna ya rinka sauraron ɗalibai abinda za a rinka karanta masa na tafsiri ko hadisi, ma'ana ba da ilimi. Ka san su da abinda ake malami zama yake ana karanta yana na'am na'am, yana sharhi. In ɗalibi yana so a yi sharhi sai da maimaitawa, ba sai ya yi magana ba. Su ɗaliban da kun ga yadda suke karatu, yanzu ba ma irin wannan karatun. Sai ka ɗauko Sahih Bukhari ko ka ɗauko Muslim ko ka ɗauko Abu Dawud ko ka ɗauko Musannaf Abdurrazzaq, sai ka samu lokacin wani malami kawai za ka rinka karanta littafin ne, ba wai zai rinka ma fassara ƙala ya ce zahaba, a ai ka wuce wannan ai, kawai za ka rinka bin hadisin ne. Shi malami yana zaune, shi kuma dama yana kan shi. Da haka duk hadisin da ka zo ka karance shi, ka samu albarkar ka karanta a gaban malami ya ji baka yi laifi baka yi kuskure ba. To wani lafazi da baka gane ba, idan ka je ka karanta sai ka maimaita shi, ba sai ka ce me wannan ba. In ya ji ka faɗe shi sau biyu, yana nufin kana nufin ai maka sharhi, sai ce ai kaza ake nufi, put nan da nan sai ka sauke littafai da yawa. To yanzu ɗalibai ba a wannan karatun. Kawai yanzu ɗalibai abin da suke so a buɗe littafi a ta karanta baƙi baƙi, fassara baƙi. Akwai martabar da akwai lokacin da ka je baka buƙatar fassara, kai kanka in ka kai wannan matsayin zaka in malami yana ma karatu yana fassara maka sai yana ɓata ma lokaci ne. To me yasa ɗalibai ba su wannan tasnif ɗin, kuma ba sa so su shagaltar da kansu da irin waɗannan, wanda ya kamata buɗe irin waɗannan karatukan zai taimaka, saboda bara a yi ta zama akwai abin da tabbas yana buƙatar sai mun fassara mun fassara, amma akwai manyan ɗalibai da in sun kai ba su buƙatar a ta fassarawa da Hausa, jardi kawai ake yi. Abin da ake buƙatar sharhi, ko malamin shi kansa ya ga yana buƙatar wata mushkila ce mu'udala tana buƙatar sharhi, sai ya ɗan yi bayani farfar farfar, shikenan.
In sharhi ne da ƙarin bayani, ba kana da ƙoƙari zaka iya budewa ba? Akwai wanda bari iya buɗe sharhin littafi a cikin ku ba? Akwai wanda bari iya buɗe sharhin hadisi ba? In wata kalma ce ba gane ba, ga kamus, me a ciki? Haka ake yi. To amma har yanzu muna analog ne, muna tafiya ne a tsohon tsari. Wallahi shi yasa zaga ɗalibi ko wallahi ɗalibi malam sai shekarar 20 yana zuwa makaranta bai wani zurfin karatu ba. Me yasa? Wataƙila malamin nasu bai bashi wani tsari na yin karatun ba. Amma in an buɗe ma nan da nan zaka wuce ka tafi. Ban sani ko kuna ganewa. Wa min al-isfirari ila al-ghurub, daga isfirar zuwa faɗuwar rana, yashghalu bil istighfari wat tasbih, kaji istighfari, tasbihi. Fa yakunu wirdahu al-awwal min amali lisani, ka gani, wirdinsa na farko aikin baka ne. Wasani min amali al-qalbi bit tafkir, kaji in kun duba hankali karatun zaku haka yake. Wasalisu fa min amali al-aini wal yadi wal mutala wan nasakh, hannu ne yake yi da mutala'a da bincike da rubutu. Warrabi'u fa ba'da al-asr fi amali sam'i, ji ne, litazwij al-aini wal yad, ko litarau menene yawa litarawah al-ain, dan ido ya huta, hannu ma ya huta. Fa innal mutala'a wan nasakh ba'da al-asr rubbama adarra bil ain. Ka duba malam, yin karatu da yin rubutu bayan la'asar zai iya cutar da idanka saboda duhu ya fara zuwa. Wa amma lailu fa ahsan qismatun fihi qismatu Shafi'i rahimahullah. To maganar dare fa, mafi kyau abin da malami ya kamata yi da darensa kamar yadda Shafi'i yayi. Fa innahu kana yuqassimuhu thalathata ajza, uku yake kasa shi. As-sulusul awwal li kitabati ilmi, ɗaya bisa uku rubutu. Wasani lis-sala, na biyu sallah. Wasalisu lin-nawm, na uku bacci. Fa amma as-sayf fa rubbama la yahtamilu dhalika, a lokacin as-sayf kenan ko ba lalle iya ɗaukan haka ba, illa idza kana akthara an-nawmi bin nahar, sai dai idan ya yawaita bacci da ma'ana lokacin zafi, kaga dare bai da tsawo ai. As-salisu halal muta'allim. To mun dakata a nan saboda yanayin lokaci ko, amma ya kamata mu ƙarishe wannan. Ku yi haƙuri, bari mu mai tuƙin tsaye kawai. Sai al-muta'allim, ɗalibi. Fa innal muta'allim al-afdal min ishtighali min at-ta'allum afdal min al-ishtighali bil azkari wan nawafil. Kaji kuma malam, ɗalibi mai neman karatu da ya je ya kama sallah da daddare da zikiri, ya je ya yi hadda, ya je ya yi karatu. Warai ku a to ka je ka kama ibada kana jahili, bai zai yiwu ba. Almuta'allim wa hukumul muta'allim hukumul alimi fi tartibil auradi. Shi ma ɗalibi wajen tsara wannan auradu ɗin iri ɗaya ne da na malami. Lakinnahu yashtaghilu bil istifadati hina yashtaghilu al alimu bil ifada. To sai dai bambancin su, a lokacin shi ɗalibi yastafidu, karuwa zai ta yi, shi ko malami zai rinka kararwa ne. Wa bit ta'liqi wan nasakh, ta'liqi na rubutu, malami yana kana ta'liqi wan nasakh da rubutu, hina yashtaghilu al alimu bit tasnif, lokacin da malami yake rubutu na rubuta littattafai, kai kuma kana ta ta'liqi, kana bincike. Fa in kana min al awami kana huduruhu majalis adh-dhikri wal ilmi wal wa'z afdal. To in ami ne fa, ba ilimin, ba wani hanyar ma ilimi, ka san akwai awam a cikin mutane, to wannan ku tura shi wajen zikiri kawai. Eh, ya je ya ce ta sauraron wa'azi. Afdal min ishghalihi bil awrad al mutminin al mutatawwa biha. Arabi'u al wali, shine in baka san wali ba, shine imam, shine qadi, shugaba, aw al mutawalli lin nazari fi umuri al muslimin, ko wanda aka dora shi bincike ya sa ido akan lamarin musulmi. Fa qiyamuhu بحاجات المسلمين وأغراضهم على وفق الشرع وقصد الإخلاص, يtsaya akan al'amuran musulmi a bisa dacewa da shari'a da kuma nufi na ikhlasi, afdal, Yayi wannan aikin ofis, yayi hidimar al'umma a matsayinsa na wali shugaba, shi ya fi akan al'auradul mazkura ya je kama zikiri. Kana shugaban mutane ka je ka zauna kana zikiri, ka ji kuma fa kana shugaban mutane da kake lura da al'amuran shige da ficen mutane, ka je ka rufe ƙofa ka kama kiyamun laili. Malam, kaga fiqihu ko kaga gane abubuwa fa, ku rinka ganewa fa. Eh, akwai lokacin da akwai nauyin al'umma a kanka, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, sai ka ce a ba za ka yi ba. To waye zai yi wannan ɗin? In ka tsaya ka yi shi da asdul ikhlasi, shine zai maye maka daidai gwargwadon wancan wanda ya tashi yana sallah. Ha, yanzu duka mu ai muna buƙatar mu yi wuridin karatun Qur'ani, mu yi kaza, amma muna da islamiyya, muna da'awa, muna karantarwa, za mu je can, za mu ce can. To ma zo mu dakatar da karatun da muke da wa'azin da muke yi da taimakon mutane, da taimakon marayu, da zaman sulhu da waye da sauransu, mu zo mu tare a gida mu rufe ƙofa mu ce za mu yi ta karatun Qur'ani saboda muna neman lahira. A ba fi jiwa ciki. Wannan din idan ka yi da ikhlasi da tsoron Allah, shine zai maye maka ladan wancan ibadan. Allah sa kuna ganewa. Li'annahu ibada ya ta'adda naf'uha. Taimakon mutane ai ibada ne wanda yake yana ya ta'addi. Idan ka taimaki mutane, amfanin ka taimaki al'umma. Fayanbaghi an yaktasira fi nahari ala al-maktubati. Wanda yake kan nauyi, nauyin mutane yana kansa, wali ne, imam ne, shugaba ne, to ya takaitu da yin farilla kawai da rana, ya shagaltu da aikin da aka ɗora masa na wajibi. Summa yastafriq baqi zamani fi zalika. Sauran lokacin kuma ya amfani da wannan. Wa yaqna'a bi awradil layl, ya qana'antu da zikirin dare. Al-khamis al-muhtarif. Wai al-muhtarif wa huwa muhtaju ila al-kasb lahu aw li iyalihi. Daman cewa ya ce maka dole dan adam ɗaya daga cikin waɗannan ne. To shi muhtarifi shine wanda kuma Allah ya jarabe shi da nauyin iyali. Kaga yanzu duk wannan karatun da ake fa, in muhtarifi ya zo zance ya kare, ya ce ina waye magana wani sallah ko wani wuridi, za a je neman na tuwo. Akwai wanda Allah ya jarabe shi kuma da nauyin iyali, da nauyin 'ya'ya, da nauyin iyaye, bai isa je wannan ibada ba wallahi. Fathul Bari ya ce shine abin da nake magana. Wato an zo ɓangaren da ya kamata a kula da shi kenan. Kaga yanzu malam, rayuwa ta mai da mu gaba ɗaya mu muhtarifai. Wallahi ka zama muhtarif, ka zama muhtarif. Falaysa lahu an yastaghriqa az-zamana fi at-ta'abbudi fa karfa ya je karar da lokacin sa aka ta'abbudi, yunwa za ta dira a gidansa wallahi. Babu fikihu. Bal yashtabidu fil kasbi ma'a dawami zikiri. Kaje Ibnu Qudama, aje a nemo ga zikiri, ana fafatawa kuma ana zikiri. Fa idza hasala lahu ma yakfihi awadal awrada. Idan ya samo abincin da zai ishe shi, to ya dawo ya ci gaba da wuridi da zikiri kuma. La tulhim tijaratu wala bai'u an zikrillah. Malam, kaga wannan taksimin ai yayi daidai. Kaga baka cutar da shi ba ai. Babu fiqihu ka zo mutumin da bai da abin da zai ci, bai da kaza, ka lazimta mai kullun sai ya zo karatu, karatun rana, karatun dare, ka a duba masa wanda i dace da shi, ka ce lokaci kaza je ka nemo abincinka, in ka dawo ka zo kai karatu, shikenan. Yanzu akwai ɗaliban ilimi da suna so su yi ilimi, su yi karatu, amma bai isa ba. Dole sai ya je ya aiki, dole sai ya yi sana'a. Amma akwai wanda yake mutafarrig, Allah ya hore masa wata hanya da zai ci abinci, shi ya san ya yake rayuwa. To wannan kaga ya tafarrag lil ibada wa ya tafarrag li talib ilmi. Idan ɗalibi mai neman karatu sai ka ɗora shi akan layin ibada zalla, ita sallah, ita karatun Qur'ani, ya cinye lokacinsa akan wannan, to ina zai je makaranta kuma? Babu fikiwa ciki. Da haka wannan taksim na Imamu Ibn Qudama shine taksimi adili daidai. السادس المستغرق بمحبة الله سبحانه وتعالى.